Kyau ka gani, to ba za ka taɓa ganin kyakkyawa na biyun manzon Allah ba. In ka ga annabi, me ka kalla? Ɗabi'a ka gani, ba za ka taɓa ganin na biyun kyan ɗabi'a garin manzon Allah ba. In ka ga annabi, me ka kalla? Kyauta ka gani, ba za ka taɓa ganin na biyu mai kyauta irin manzon Allah ba. In ka ga annabi, me ka kalla? Ilimi ka gani, ba za ka taɓa ganin na biyu mai ilimi irin manzon Allah ba. In ka ga annabi, me ka kalla? Jarumta ka gani, ba za ka taɓa ganin jarumi irin manzon Allah ba. Ya danganta da me ka kalla ne. Duk abin da ka gani a gun annabi, ka ƙure gani kenan, ba ka sake gani a gun wani halitta baki ɗaya ba. Shi wace to na rantse da Allah, babu la tulfi li Ahmadu saniyan, ba za ka taɓa ganin na biyun manzon Allah ba. Fa Ahmadu, wannan mai suna Ahmadu, shugaba sallallahu alaihi wasallama, fardun, shi kadai ne. In ka faɗi annabi ka gama magana. In ka danganta masa wani abu, sai dai in Allah. In ka ce sayyidina rasulullahi, to magana ya ƙare. Shi yasa wallan mushu ala razum ya ce ko addu'a za ka yi, in ka ce Allah dan annabi, to ba za ka dawo kuma ka ce dan wani ba, shikenan an gama kenan. Wani ya zo yana yaushe addu'a, ya ce dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan kaza, dan sayyidina rasulullahi. Zai ce dan kaza, ce a dakata, to shikenan. Kuma in ka faɗi wannan hadaran, to komai ya shiga ciki. To shi yasa in ma to wasu ka yi dai ka fara daga ƙasa ka tike da shi, ko kuma in ka fara da shi ka saka sama sai ka tike da shi, shine Sidratul Muntahan Allah ayi. So to dan haka ba za ka taɓa ganin fa Ahmadu fardun, manzon Allah shi kaɗai ne. In ka kira sunan annabi, to ba wanda za ka kira ka ɗauko ka haɗa shi da manzon Allah sai Allah. In ka ce la ilaha illallah, sai dai ka ce sayyidina Muhammadu rasulullahi. In ka ce wallahu, sai ka ce wa rasuluhu haqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Walillahi al-izzatu wali rasul. Duk dai abin da zaka ɗauko, in ka ce Allah, sai dai ka ce annabi, ba za ka ɗauko wani ka sa a wajen mazaunin manzon Allah, saboda annabi shi kaɗai ne. Fa Ahmadu fardun jauharun, manzon Allah kuma wani irin jauhari ne. Ka san a kayan ƙawa na duniya babu kaman jauhari. To a cikin halittan Allah, manzon Allah jauhari ne, ba za ka taɓa ganin irin manzon Allah ba. A kyau babu kaman annabi, a asali babu kaman annabi, a gaskiya babu kaman annabi, a duk abin da za ka iya hakaitowa a hankalinka ka irga, to ba za ka samu irin manzon Allah ba. Har abin da ya fi ƙarfin hankalinka da iliminka ɗin kuma, manzon Allah ya wuce gaba da nan. To manzon Allah shi jauharun lan yuqassama ne, wani irin jauhari ne da baya karɓar rabuwa. Manzon Allah da'iman baya rabuwa da ubangijinsa. Na'am. Shi ya ce alayhi salatu lahi, salatin Allah, iya salatin da Allah yake akan manzon Allah ya isa ka gane girman manzon Allah. Allah bai taɓa yi wa wani annabi salati ba. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ko ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To Allah da'iman da'iman Allah bai rabuwa da annabi ko yaushe, duk shagali, duk minti, duk awa, duk second, duk motsi, har abin da ba a iya riga, Allah yana wa manzo Allah salati a kowane lokuta. Dama ubangiji shi kullum yana cikin aiki ne. To da haka Allah shi ya roki Allah salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah, ma'ala ali, tare da iyalan Allah, wasahabi, da sahabban annabi. In ka kira, ka san alu Muhammadin daban, sahaba rasulillahi daban. Eh, su ali Muhammadin suna da alfarma biyu: su iyalan annabi ne, kuma su sahabban annabi ne. To haka sahabban annabi ma suna da alfarma, su sahabu rasulullahi ne, ma'ana Allah ya musu alkunya da cewa su abokan manzon Allah ne. To zawin nama masu ci gaba kenan. Yawwa, su masu ɗaukaka ne, masu ci gaba. Sabon manzon Allah su sun gama arziki, sun gama komai tun da suka samu abota da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fa in tas'aluni.
Yau ya ce fa in tas'aluni ana habibi wa sayyidi, da zaka tare ni ka ce Barhama, wane ne shugabanka, wane ne masoyinka? Sai in ce maka faɗaha, wannan zababban Allah din ne, habibullahi, kuma masoyin Allah. Mal gairu ma wa ma, duk waninsa kawai, mal gairu ma wa ma, ba wani annabi ba, ban san wani annabi ba. Shau ya ce shi a son da yake wa manzon Allah bai san wani manzon Allah ba. In ka ga shehu, to in ka ga shehu baka ji yana faɗa maka ba ne? Idza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk inda annabi ya bi nan nake bi, ba za ka taba gani na saba manzon Allah ba.
Wasara ilahin nafsi yabbara la'ura amina ila ma laysa fi shay. Ba za ka taba gani, ce Allah ya kiyaye ni, ba za ka taba gani na saba abin da Allah ya yi umarni akai ba. In Allah ya ce a baka haka zambi, in Allah ya ce a bar haka haka zan bari. Shi ya ce to in ka tambaye ni wane ne shugabana, wane ne masoyina, sai in ce maka Annabi Muhammadu. Ma'ana faɗa habibullahi mal gairu ma wa ma'ana.
ووقتي وساعاتي.
Shehu ya ce saboda soyayyar da nake masa ne ma sai ya zama fawakati wa sa'ati, da lokuta na da sa'o'i na gaba ɗaya, sarabtu li zikirhi, na tafiyar da su wajen ambaton manzon Allah. Da'iman in ka samu Shehu za ka samu yana ambaton manzon Allah. Shehu ko tafiya yake ba da'iman sai ka same shi ko a mota yake karatun Alkur'ani yake, ko in yana tare da mutane yana musu hirar manzon Allah, ko karantarwa, ko wani majalisi akan Annabi, ko salatin Annabi. Da'iman dai Shehu bai rabuwa da koyi ko da ɗabi'a daga cikin, bai rabuwa da aiki daga cikin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to na tafiyar da rayuwata sarabtu li zikri, cikin ambaton manzon Allah. Me nake cikin ambaton? Salatan, da'iman zaka same ni ina salati ga manzon Allah, wa madhan, zaka same ni kuma ina yabo ga Annabi. Kullum ina faɗa soyayya sai da yabo. Allah da ya so Annabi, ya so Annabi, ya so Annabi, ya ce ya Rasulullah wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ɓoye wa Annabi kana kan ɗabi'u masu girma. To shi ya ce to shikenan, shi ma salatan wa madan minhu qad sirtu jailama, sai nake yabo da salati ga manzon Allah, salatin da yabon gare shi nake. Minhu qad sirtu jailama, sai da na zama kaman wata ko kaman tauraruwa, sai da zama a zamani ka samu irin Shehu a yabon manzon Allah. Fa al awsarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu, ba ka taba ganin irin Shehu ba. Na'am.
Kamar rama darki fi ishtiyaqi.
Shehu ya ce abu ukun nan da na gaya maka, fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa waqti wa sa'atin nan, to ya san da nake wa Annabi da ya zama bani da wani annabi, shi ya bani dama a lokuta na nake ban manzon Allah. To bari in gaya maka, famar rama darki fishtiyaki nabiyina, duk wanda ya nufin riskata a cikin da'irar manzon Allah, To faqad rama amran, ya ɗauko wani al'amari mustahalan, korarre, muharraman, abin haramtawa.
Qad rama amran.
Ka ce za ka iso Shehu san Annabi, wane kai? Shi ba ka ji irin san da yi wa Annabi. Fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Yace ya Rasulullahi, na mallaka maka kaina. Fa mallaktuhu zati wa ruhi, na baka ruhi na ya Rasulullahi, wa nafsaha, na baka raina din ma ya Rasulullahi, wa ahli, duk iyalaina na baka, wa auladi, duk ƴaƴana na baka su ya Rasulullahi. Kai wa man bi tamassaka, duk wanda ya ce ni nashi ne ma na baka shi ya Rasulullah. Mu nan duk Shehu ya kyautar wa Annabi. To haka Shehu yake kyauta. Kuma Shehu ya yi wa Annabi soyayya, soyayya bayi da wani lokaci. Gashi ya gaya ma fa waqti wa sa'ati sarfu da zikiri. To ya ce to ka san dama anan ake tsere, anan ake kishi. In ka ga kishi da tsere sai a da'iran manzon Allah. Baka ji shi ya ce ba, lafi giratin mimman yarumu Muhammada, kishi nake da wanda yake nufin tinkara na, bibiya na zuwa ga hadar manzon Allah. To dama nan ne wajen tsere, to ai nan ne baharil muhidi, ko nan ne teku, kowa ya zo ya sha ya sha. Yawwa, in kai ka sha kofi ɗaya, wani faranda ɗaya zai sha, wani kuma duron zai sha, wani dam zai sha, wani kafa kai kawai zai sai abin da ya sha. Wani to shikenan, kogin Annabi kenan, wani babban teku ne da ya haɗe komi, kuma akwai komai a gun, babu abin da zaka nema a gun manzon Allah a ce maka babu. To shi ya ce duk wanda ya nufar riskata ya ce zai kamo ni a wajen san Annabi ko yaban manzon Allah, to ya ɗauki al'amarin da haramun ne kuma korarren abu ne, ba zai yiwu ba kenan. Na'am.
Rama maskal badal.
A in kana ga zaka iya, ya ce to kaman wanda yayi nufin ya ce maskal badar yawman bi asbin, zai dawo da wata ko kuma zai ɗauki wata ya riƙo hannunsa. Wata tana sama, ka ce za ka ɗauko ta ka riƙe a hannunka, zai yiwu? To in ba za ka iya riƙo wata ba, to ba za ka iya iso shi a yabo da son manzon Allah ba.
Rama audal amsi.
Ko kamar rama audal amsi yawman wa aiwa ma, ko jiya ta wuce ka ce za ka dawo da ita yau, za ka iya? To in ba za ka iya dawo da jiya yau ba, ba za ka iya iso shi a san manzon Allah ba. Na'am.
Kamar rama darkal wasfi aidan qad akhsaru.
Shau ya ce kaman wanda ya yi nufi ne ko wanda ya ce zai ritsa matsal badri, kamar rama matsal badri yawman bi asbu'in wa man rama au ba shi bane, kamar rama darki
Darkal wasfi aidan.
Darkal wasfi aidan qad aksaru, kaman wanda ya ce zai ritsa sufofin manzon Allah ne. Ka ce kai za ka ritsa sufofin manzon Allah, ma'ana ka kiyaye su, a wa zai iya? Sai Allah.
Allah shine al-alimu. Duk ilimin Allah to yana gurin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Karamu sufar Allah ce, amma abun manzon Allah yake gani. Jawadu sufar Allah ce, amma abun manzon Allah ne. Alimu sufar Allah ce, amma abun manzon Allah yake gani. Duk sufofin Allah nan ana ganin su abun manzon Allah ne. To duk wanda ya nufin ritsa sufofin manzon Allah to ba zai iya ba shi ma. Kai ma ka ɗau al'amari ne mustahalan muharraman, wa zai iya kidaddage alfarmomin manzon Allah da Allah ya masa? Ina su asma'ullahi alhusna nan gaba ɗaya in ka cire Allahu to duka sunan manzon Allah ne. Manzon Allah shine Ar-Rahman. Allah ya gaya ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko Ar-Rahim, Allah ya ce masa bil mu'minina raufur rahim. Duk sufofin Allah ya ɗauka ya bawa manzon Allah. Yawwa, kaga ilimi sufan Allah ne, amma manzon Allah shi yake da ilimi a cikin halitta gaba ɗaya. Manzon Allah ba wani abun da Allah ya halice shi da bai da ilimi akan sa. Wa allamaka ma lam takum ta'lamu wa kana fadlullah alayk. Annabi Adam ma fa Allah ya sanar da shi, wa allama al-adama al-asma'a kullaha ko yanzu Adamun ya ga solar nan ya san sunanta ko ya san sunan kowa a cikin mu, ya san kowa suna. Amma manzon Allah ba suna kaɗai ya sani ba, har haƙiƙa ya sani. In ya ganka kawai ya san farkon ka da ƙarshen ka, ya san sakamakon ka, ya san makomanka. Na'am.
ولكنهم قد غادروا متردما.
Walakinnahum qad gadaru mutaraddama. Masu yabon nan fa sun bar kafa, ba ku isa ku ce wai kun rube ba. Dama wani mawaki ne ya ce hal gadaru mutaraddaman, shin ma masu yabo har sun yabi annabi, sun yabi annabi, amma anya ko sun bar wani abun da wani ma zai samu ya yaba? Sai ya ce kai walakinnahum qad gadaru mutaraddama, sun bar wata kafa, a ba ma su yi komi ba. Malama suna cewa an tsaya a kiyama mutane suka ga manzon Allah sai ka istighfari akan duk wani yabon da kai wa annabi, sai ka ji kamar rage shi kai.
صلى الله عليه وسلم.
Wanda ka duba Hassan bin Sabit bai yi imani ma fa da aka turo shi, an turo shi ne yayi zagi, da ya zo ya kalle shi da abun ya doke shi, ya ce wata mace ba ta taɓa haifan ɗa irin ka ba, ido bai taɓa ganin kyakkyawa irin ka ba, ka koru da kulista mubarri'an min kulli aibin ka annaka kar kulikta kama ta sha. To dan haka masu yabo kun bar kafofi, a kun bar kofofi ma ba kafofi ba. Allah duk Qur'anin nan cike yake da yabon manzon Allah. Qur'ani fa baka ji Allah bai fara alif lam mim, wannan harufa ne da malama cewa suke Allah shi kaɗai yake nufi, ya san me yake nufi da su. Zalika waye ne kawun din? Annabi Muhammadu ne mana. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ka san da annabi Muhammadu ake mana. Zalikan nan da kai ake ya Rasulullah. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul ɗin nan ga ya musu waye mai faɗan? Annabi Muhammadu. To ka san da abin da yake farkon Fatiha da Bakara da abin da yake ƙarshen nasi, to duka magana ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan duk abin da zaka yi Allah ya gama yabon annabi, sai dai ka kai koyo, sai dai ka kamanta. Na'am.
فآثرت حب المصطفى
Shehu ya ce fa'asartu hubbal Mustafa duna gairihi, na zaɓi manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Duk wani annabi ba nawa ba ne, ni annabi na zaɓa. Duna gairihi, na zaɓi manzon Allah koma bayan wani annabi. Ma'ana ni wanda na ɗauka a cikin rabo, in Allah zai yi rabo, in ya raba ni rabon da nake so ya bani shine ya bani annabi Muhammadu. Wa gairu rasulillahi wai wala Ummu Kulsumi.
ولو أم كلثوم ولو كان مريم.
Shehu ce na zaɓi manzan Allah akan manzan Allah ko da Ummu Kulsumi ko Maryamu ce. An ce ‘ya'yan Shehu ne, sai da Maryamu wata ‘yar Shehu Ibrahim ce, da ita mace ce mai kaman maza dubu, wadda hafizan Alƙur'ani ce kuma malama ce, wanda a Dakar tana da makarantar da ta yaye manya-manyan ɗaliban Alƙur'ani. Makaranta kawai tana da makaranta ya fi 100 na Alƙur'ani, wanda dubaben ɗalibai ta yaye ma da tan Alƙur'ani. Kaga duk irin wannan yar wanda ya samu zai alfahari da ita. Ya ce to na zaɓi manzon Allah akan ko Ummu Kulsumi ne. Wasu sun ce matan Shehu ne, wasu sun ce ma muƙamai ne a hadarar Ubangiji. Shehu ya ce a'a, shi dai annabi ne muradinsa, ba wani muƙami ba, ba wani iyalai ba. Dama ya ce da iyalan da 'ya'yan da matan ai duk ya ba wa annabi ko. To shikenan. Na'am. Walau Ummu Kulsumin walau kana Maryama.
ولو كان.
To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim.